أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ya yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci na yau shine, wato idan ya zamanto cewa mutum yana jinya, yana rashin lafiya, ya daɗe an yi magani an yi, amma abin ya ci tura. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan sirrin. Ko wani ɗan uwanka ne, ko wani kaninka ne, ko mahaifinka ne, ko mahaifiyarka ne, kuma in dai kai ne, ka yi amfani da wannan sirrin, insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai a samu waraka da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana rubuta Ayatul Kursiyu a kan allo. Ayatul Kursiyu kafa ɗaya tak ake rubutawa. Amma idan ka tashi rubuta Ayatul Kursiyu ɗin nan, idan ka fara daga farko, idan ka zo gurin da Allah yake cewa, "Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim," wato ƙarshen Ayatul Kursiyu kenan. Sai ka maimaita wannan ayan so 1111. Ana maimaita shi so 1111, wato 1111. Idan ka gama wannan rubutun, sai ka samu ruwan sama. Ana wanke shi da ruwan sama ko a samu ruwan Zamzam, sai a wanke wannan rubutun, a wanke shi sosai. Idan aka gama wankewa, sai a samu zuma mai kyau, wato farin tsaka mai kyau. Kar a je a samu zuma wanda ba mai kyau ba ne, ana so a yi amfani da zuma mai kyau. Idan ka samu zuma mai kyau, sai ka tsiyaye, sai ka zuba, ka juye wannan zuma a ciki, sai ka gauraye da juna. Idan ka gauraye, sannan wanda ba shi da lafiya ɗin nan, mai jinyan nan, sai ya sha wannan rubutun. Idan aka yi na farko, za a iya maimaita na biyu ko har na uku ma. Insha Allah, insha Allah tabaraka wa ta'ala, duk wanda ya yi amfani da wannan sirrin kuma ya zamanto yana cikin jinya, insha Allah zai samu waraka. Wannan sirri na samun waraka daga ciwo, kowane irin rashin lafiya ne, domin akwai wani rashin lafiya da ba san shi ba. A yi ta yi magani, a yi ta yi magani, abin ya ƙi cinyewa. Insha Allah ka yi amfani da wannan sirrin, kowane irin ciwo ne, ko ba a san kowane irin ciwo ba ne, a yi amfani da shi, insha Allah za samu waraka bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a kan number wayan mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Amma jama'a, da Allah a dinga saurari bidiyon daga farko zuwa ƙarshe. Ka yi ƙoƙari ka tabbatar ka saurara wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe. Idan baka fahimta ba, sannan sai ka yi tambaya. Ba wai ba za a saurara ba sai a ringa tambaya ya za a haɗa wannan ko ya za a yi wannan, wannan ba daidai ba ne. Na'am, ina fatan gane. Da Allah a dinga yin ƙoƙari ana saurara bidiyo din daga farko zuwa ƙarshe. Allah ubangi ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Kuma kar a manta, kar a manta yi ƙoƙari a yi mana liking, a yi mana sharing don mutane al'umma Annabi da yawa su ma su amfana da wannan shirye-shirye nan masu albarka. Allah Ubangiji duk wanda ya zamanto ba shi da lafiya da mara lafiya, wanda suke gida da wanda suke asibiti, Allah Ubangiji ya ba kowa lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da baki ɗaya. Allah ya wadata mu da lafiya albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.